Zuwa ga 'yan ƙasa 'yan Nijar gaba ɗaya baki ɗayansu da kuma jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, sakamakon karan aikin da ya faru jiya tsakanin Tebaram da wajejen Takanammat, wajen garin Zarbulle da Saru, inda wasu 'yan ta'adda saman motuna suka kwarma jami'an tsaro FDS kinmu na Garde Nationale, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwar jami'an tsaro FDS kinmu guda bakwai, sannan kuma suka tarwatsa motoci guda biyu, suka kuma tahi da guda. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta zama hutawa ce, ya kuma albarkaci abin da suka bari. Muna ci gaba da ƙara miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga jami'an tsaro FDS da kuma 'yan uwa da amannan arzikin mutanen da muka rasa sakamakon hari na kwanan baya da ya faru wajejen Tammu. Ko bayan adadin mutanen da aka faɗi mun yi asarar rayuwarsu, to wasu majiyoyi masu tushe suna faɗin wani labari wanda shi ma baya da daɗin ji, inda ake kwatanta cewa jami'an tsaron jandarmomi wajen 33 muka yi asara, 12 ɗaya suka tsira daga cikin 45 da aka yi ma ƙofar rago. Yayin da muke cike da baƙin ciki muna juyayin rashin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, a gefe ɗaya kuma wani al'amari shi ma yana nan yana ta ɗaukar hankalin 'yan Nijar. Tsadar rayuwa, fatara da talauci da yunwa da suke nan suna mamaya cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Farashin cimaka sai ci gaba da tashin gwabran zabo yake yi. Buhun wake a wani wuri ya kai jikka 100 kuɗin sefa. Tiya jikka 2.5 ake saida ta, abin fa sannan a hankali yana son ya hi ƙarfin talaka. Buhun haci daga jikka 42, wasu wuraren a ce jikka 50, wani wurin abin ma ya yi ƙamari an ce jikka 60 ake saidawa. A gefe ɗaya al'amarin damana yana ɗaukar hankalin al'umma. Yayin da wasu wurare aka shibka ta kama, to abin ya zama ba muzuru ba bindi. Noman adda wuya saboda ƙarancin cimaka da ake fama da shi. Wasu wuraren kuma, kamar yadda muka sha gayi muna ƙarawa, damanar bata kama ba, babban matsalar da ake fuskanta babu abin da za a ci kuma babu abin da za a shibkawa. Sannan kuma wani iftila'i da shi ma muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙin shi, shine mutuwar dabbobi. Kai abin ma har da makiyayan kan kansu suna fama da rashe-rashen lahiya iri-iri kala-kala. Irin wajaje irin su Adar Bisanat, abin yana da ban tausayi matuƙa saboda babu cimakar, dabbobin kuma suna mutuwa. Sannan kuma wagga matsala ta taɓarɓarewa tattalin arziki da kasuwanci, abin sai ya zama sama zahi, ƙasa zahi, aljannan masa. Dabbobin ko an kai su kasuwa ba a saye, in ma an saye sai dai a saye a walakance. Saniyar da da za a iya sayan ta jikka 300, to yanzu da kyar da jibin goshi in kana da sa'a wani ya taya maka ita jikka 100, nan ma ba abin mamaki ba ne kakin a ba da kuɗi ya ce ya fasa. Akwai wani abun tausayi da ya faru ga wani makiyayi bawan Allah da ya kawo bisa ta kasuwa wajejen Agadas. Tumikiya ce aka ɗauko ta kuɗin mota jikka, amma dududu da aka kata kasuwa jikka 2. Jikka ce ya hita da ita. Cikin jikka in aka ce a hidda kuɗin takas, dala 40 na takas, sai kaka. To jikkar kan kanta ma ba ta sayan tiya haci, balantana ta garin rogo. To wannan shine abubuwan da suka ɗauki hankalin al'umma cikin ƙasar mu ta Nijar. Amma wani abin asha, mutane ba su san ana faɗi a gai gaskiyar abin da duk ya faru. Ko akan wace hujja ko wani dalili ake son a yi ma al'amarin lullubin ta gulmus. Jerin waɗannan abubuwa da kenan suna faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar abu ne mai tada hankali, abin juyayi. Da yawa daga cikinsu an san abin da an mafarinsu. Shine al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. Sakamakon tuggu da makirci da kisisina da keta da bakin cikin da aka nuna ma ƙasa ta hanyar yin garkuwa da abin da al'umma suka zaɓa, cewa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, aka taka mu tafarkin demokaradiyya birki. Doka da oda suka daina aiki a cikin ƙasarmu kwana 351. Babban dogarin kwa da shugaban ƙasa da shi da waɗanda suka ingiza shi kuma yanzu gashi sun gaza hidda shi. Wani abun baƙin ciki, abin juyayi, tsawon kwanaki 351. Abin da ya kamata ya jayo hankalinka ya kai Cani. Shin wai baka ganin cewa illahirin mutanen da suke nuna cewa suna tare da kai, babu shawara guda ɗaya tilo ta ƙwarai wadda za ta haɗa hankalin al'umma da suka baka, sai zagin mutane? Suna sheri, suna ƙara nisan taka da al'umma. Cani, ka auna ka aza bisa sikeli.
Irin zaman girma da arziki da kuka yi da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum da iyalin shi da sauran ma'abuta demokaradiyya. Cani, ka tambayi kanka tsakani da Allah da Annabi. Wanga karan aiki da aka saka ka aikata da rana ƙiri-ƙiri. Saboda Allah da Annabi, wace riba ka ci? A ƙaddara Cani yau a tara maka illahirin ɗiya da uwaye da mataye da aminan arzikin jami'an tsaro FDS kinmu da muka rasa tun daga ranar 26 ga watan Yulin da ta gabata kawo yanzu. Tsakaninka da Allah Cani, ga yi kalma guda ɗaya tilo tak wadda za ka ga musu hankalin sai kwanta. Lokaci ya yi na ka gane cewa duk waɗanga masu taɓa ma, billahi lazi la ilaha illa huwa, ƙarya ce suke yi. Saboda ƙasar mu ba ta da lahiya. Kana can kwance cikin ɗaki baka da labarin komi. Yau abin da ya faru wajen Takanamman abun baƙin ciki ne ga irin yadda mazamna karkara suke kwaɗi suna ƙarawa. An ga motuna suna zarga-zarga, hankalin mutane duk ya tashi tsakanin Takanamman da Tebaram wajen garuruwan Zarbilla da Saru. Wai a ce 'yan Mujawo, kamar yadda suke kiran sunansu, nan suka kwana har zuwa wajejen ƙarfe 11 da wani abu. An ce ana jin kukan halbe-halben bindigogi. Saboda Allah Cani, in hankali ya ɓace, hankali ake sawa a nemo shi. Na yi imani da Allah da Annabi da Alƙur'ani, Cani, kai da kanka kasan mutanen da suke ce maka sai kayi, wallahi kasan da ƙarya ce suke yi. Kai da kanka kasan baka iyawa Cani yau, kuma baka iyawa gobe, saboda yau baka da kalma guda ɗaya tilo da zaka gaya ma 'yan ƙasa 'yan Nijar. Baka da wata hujja ko wani dalili wanda zaka jayo hankalin 'yan Nijar ka nuna musu cewa abin da ka yi ai daidai ne. Ka ce tsaro, tsaro ya taɓarɓare cikin hannunka. Ka ce kwanciyar hankali babu shi cikin hannunka. Ka ce cin hanci da rashawa gaba ɗaya baki ɗaya kai ka halalta sata ta hanyar wata ordonance. Ka ce ‘yan uwa da aminan arziki, Cani, danginka nawa ake waye da kai? Cani, wanga abu shine ake kira da kamun Allah. Kun yi garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum. Allah ya yi garkuwa da kai, kai Cani. Tsakaninka da Allah da ya halicce ka, ya kai Cani. Yanzu wanda ya saka ka aikata wannan karan aiki, ka tambayi kanka tsakaninka da kanka, gatta tambayi kowa. Tsakani da Allah yana ƙamnarka? Tsawon kwanaki 351 an rarraba kanuwan 'yan Nijar, an sa ƙiyayya da gaba tsakankaninsu. An walakantar da kasuwanci da 'yan kasuwa. Yau karewa da karo masu alimentation daban-daban sun liƙe saboda wariya da bambamci da ake nunawa tsakanin 'yan kasuwa. Ana nuna wannan yahi wancan, ana yi ma mutane bita da kulli da sunan cewa ana amsa kuɗin haraji 'yan yanzu da wanga ne Cani kuke shirye-shiryen wai ana zuga ka, ana kaɗa maka badushala, ana busoshi, ana ce maka wai jurji muwan kaza, wai za ka cika shekara guda wai da aikata karan aiki. A'a, za ka dai cika shekara guda kwance cikin ɗaki, ko gama kala baka zo ba, balantana ka je kuma Doso. Saboda haka Cani ɗan uwana, maganar da kowa baya iya faɗa maka, na faɗi na ƙara, ka ji tsoron lokaci ya kai Cani. Lokaci abun tsoro ne. Allah Allah ne, shi kaɗai yake kuma baya da abokin tarayya. Saboda haka Cani, wata rana sai labari. Yau duk abin da duk ya faru Cani, alhaki bisa kanka, sakamakon mugun aikin da ka aikata da kai da wanda ya tura ka. An yi masa, an yi sure, an yi kaza, abin sai dai a ci gaba da addu'a ana ƙarawa. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.